Kamar kowane mako a daidai wannan lokaci muke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na Likitan Masoya, shirin da yake tattauna al'amuran da suka shafi zamantakewa tsakanin masoya har zuwa rayuwar aure, domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare a wannan al'amari mai faɗin gaske wanda kuma yana da alaƙa da rayuwar kowanne daga cikinmu. Yau ina tare da 'yan uwa, 'yar uwa Nafisa. Malama Nafisa, sannunki da zuwa. Albashin sai mu tattauna da masu taurari dangane da irin nasarori da suke cikin wannan shiri ya ba su muka samu, ko kuma wani topic da muka taɓa tattaunawa wanda muka yi taɓa yi a nan ba wanda ba su iya manta ba a cikin wannan shiri. Alabashi zai iya zamowa kamar wata dama ce da za mu tattauna kai tsaye da ku masu kallon mu, sannan mu sallama. Kafin mu sallama, za mu iya cewa a kan wannan za mu iya ɗorawa, za mu shiga azumin watan Ramadana. To ala ayyi halin, a Ramadana ba soyayya ce ba a yi ba, illa iyaka dai akan ɗan yi aiki da lura domin a samu guzuri mafi alheri a cikin wannan watan na Ramadana. Amma kamar kowane mako ya zama malama mukan karanto rahotanni na soyayya. To yau ɗin ma hakan za mu duba mu karanta saƙonni ɗin. Alabashi in mun karanto saƙonnin sai mu shaƙata, daga bisani kuma sai mu zo mu ɗan yi ɗauraya kan wancan maudu'i da muka tattauna. Sai mu ba wa masu saurare su shigo cikin shirin domin mu tattauna da su kai tsaye. Yau kai tsaye za mu tattauna da su. Wannan saƙon ya fara da cewa: jin tausasan lafuzanka a wannan safiya sun ƙara narkar da zuciyata da gaɓɓan jikina a cikin matsananciyar ƙaunarka. Duk wani jin daɗi da farin ciki ya mamaye saƙo da lungu na jikina. Ina alfahari da kai, tauraro na mai hasken da ya haskake rayuwata. I miss you, my habibi. Wato saƙon ya ce, jin tausasan lafuzanka a wannan safiya sun ƙara narkar da zuciyata da gaɓɓan jikina a cikin matsananciyar ƙaunarka. Duk wani jin daɗi da farin ciki ya mamaye saƙo da lungu na jikina. Ina alfahari da kai, tauraro na mai hasken da ya haskake rayuwata. I miss you, my habibi. To wannan kuma saƙon da za mu karanta shine saƙon da na taɓa karantawa wancan makon, saboda mutane sun ɗan yi kiraye-kiraye cewa a ɗan maimaita musu shi, ba a samu lokacin maimaitawa ba kai tsaye, duba da irin saƙon da yake da shi. Shi wannan shirin yana da alaƙa da abin da muke tattaunawa a maganar da muka ce mace a wannan shekaru nata daga 16 zuwa 21 kamar shekaru ne na farin jini ga rayuwarta, kuma shekaru ne da suke mafiya haɗari a rayuwarta, waɗanda ya kamata ya zama cewa an kula da ita, ita ma ta kula da kanta, domin daga nan ne ake gina rayuwa mai kyau, daga nan ne kuma idan an samu saɓani ake iya samun matsala. To wannan saƙon da muka karanta wancan makon mutane suke ta kiraye-kiraye, yau shi ɗin ne za mu sake maimaitawa insha Allahu. Wato ‘yan uwa, saƙon ya ce: kyawun sura, iya tafiya, murmushi da sakin fuska gami da ƙarancin shekaru na ƙara bayyana darajarki a matsayin ƙasaitacciyar macen da samari ke rububin ƙulla alaƙa da ita. Kamar kowanne namiji, ni ma hakan yana matuƙar burge ni, amma a gurina kyawun halaye, ɗabi'u gami da kyakkyawar tarbiyyar da iyayenki suka baki su suke ƙara jefa min shauƙi da zumuɗin kasancewa tare da ke a matsayin abokiyar rayuwa. Ina fatan za ki ɗore da waɗannan kyawawan ɗabi'u kuma ki kula min da kanki sosai don Allah tawa. Wato saƙon ya ce kyawun sura, iya tafiya, murmushi da sakin fuska gami da ƙarancin shekaru na ƙara bayyana darajar ki a matsayin ƙasaitacciyar macen da samari ke rububin ƙulla alaƙa da ita. Sai ya ce kamar kowane namiji, ni ma hakan yana matuƙar burge ni, amma a gurina kyawun halaye, ɗabi'u gami da kyakkyawar tarbiyyar da iyayenki suka baki su ke ƙara jefa min shauƙi da zumuɗin son kasancewa tare da ke A matsayin abokiyar rayuwa. Ina fatan ki ɗore da waɗannan kyawawan ɗabi'u kuma ki kula min da kanki sosai don Allah tawa. Wannan shine, 'yan uwa, saƙon Nafisa. Kamar yadda na ce, saƙo ne wanda yake ɗauke da darasa a cikinsa. Kusan ɗabi'u ne na kowane namiji idan ya je gurin mace yakan duba a yi ta ziga ta siffofinta, kyawawanta, murmushi, kaza kaza irin wa'innan, kuma da ƙarancin shekarunta suna tasiri wajen farin jininta. To amma a abin da macen ita za ta duba shi ne a cikin samarinta waye yake zuwar mata da abin da yake ɗorarre. Ma'ana in za ka gina soyayya kuma ana gina miki, ki gane cewa me yasa ake son ki, me maƙasudin son. Idan ya zamana cewa wannan ginshiƙan masu rushewa ne, to soyayyarki tana iya rushewa idan waɗannan ginshiƙan suka rushe. Idan kuma ya zamana cewa ginshiƙan ba masu rushewa ba ne, kamar irin su kyawawan ɗabi'u da aka lissafa, tarbiyya, ɗabi'u masu kyau, irin waɗannan husnul akhlaq ɗin ba sa taɓa rushewa, ba sa taɓa rushewa, to zai zamo cewa yana son ki ne saboda waɗannan, ba wai saboda ƙarancin shekarunki ba, saboda ƙarancin shi su shekarunki za su ƙaru da irin su tafiyarki, kowane abu yana iya canzawa. To yana daga cikin abubuwan da za a duba. To kusan dai waɗannan su ne saƙonnin. Ina ganin kamar ya kamata mu bar ku a nan sai wani lokaci, sai mu ga me za mu tattauna kuma sannan mu ci gaba. Kuna tare da tashar mu ta Sadiq So TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah. Mun gode.